Kowa ya ci kayan, wallahi sai ya biya. Wallahi tallahi sai ya biya. Ba sauran shekara 2 ba, za ku ga yadda za mu kare da su. Su ba su iya ma zuwa kotu ba, su iya sa a kama a to za su ga yadda ake kame su. Abba zai gani ko goro ba zai mishi daurin da ya sauka a wajen, ko goro ba zai dawo masa. Duk abin da ya ci a jihar Kano sai ya fito da shi wallahi. Tunda dai abin ba mutunci, ba sanin ya kamata, to mu ma za mu sa hoda ba mutunci. Amma kullum a ce ana kotu, an kai waye kotu, an kama waye, an kama waye, to bari ya sauka ya ga yadda za mu yi shi. Wallahi hakkin kirki sai mun kai shi da shi da mai gidansa, sai ya ga yadda za mu kare shi. Tunda dai ɗauri ne ko to ba fuka da iya kwanciya ba, sai dai a fi shi abin da ba za su gani. Wani makarin mulki mutum ya ga yadda za mu rinka wasan kura da shi a ƙasar nan wallahi.
Mai girma sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Dr. Ibrahim Sarina, mai girma kakakin jam'iyyar APC jihar Kano, mai girma jagoran jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma chairman na caucus, chairman na caucus, chairman na caucus, chairman na caucus na ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Wannan mai unguwa. Yanzu ke cewa Sardauna ko? Sardauna. Ina neman afuwa na ragowar shugabanni domin na ga duk wanda ya isa a Tarauni yau na gan shi a wannan wajen. Don haka mun gode ƙwarai da gaske. Kuma ina so amfani da wannan dama in gode wa mutanen Tarauni. Yau Tarauni kun burge ni. Na yarda uwanku ɗaya, ubanku ɗaya. Wancan abin da aka faɗa ko muka ji a rediyo, ashe duk shiriri ta ce. ‘Yan Tarauni sun koma sun ɗinke, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan abin da Tarauni suka yi ya nuna jagoranci irin na shugabanci da kuke da shi. Za haka muna fata za a ci gaba da irin wannan abin, a kirawo kowa, a haɗa kai da kowa, a tafi don aka ƙaramar hukumar Tarauni.
A hukumar Tarauni tana da muhimmanci a wajen ƙwarai da gaske a wannan zaɓen da za a yi. Domin Bahaushe yana cewa idan baka samu uba ba, in ka samu ɗa, in ka make ɗan, to kamar ka doki uban ne. To idan ka doki, in baka samu Kwankwaso ba ko a taron ko doki ɗansa ko sirkinsa, to kun doki Kwankwaso. Duk ko kuma da shi za mu bi shi Hammadu Ruhu ga yadda za mu kare da shi. Haka Tarauni ya kamata a dage. Wannan siyasa da ake yi ta siriki da ɗa ba za mu yarda da shi ba. Wannan rashin kunya da ake yi a Tarauni, a tafi Abuja su samo kuɗi, daga su sai 'ya'yansu sai 'yan uwansu sai surukansu, wannan ba zai yi ba, kuma za a ci gaba da haka ba. An yaudari mutanen Tarauni, amma ba za su yarda a kuma yaudar su ba. Na tabbata ba a ganin su, ba sa fita cikin mutane. Yanzu ga Ja'oji, shi ba dan majalisar jiha ba, shi ba kansila ba, shi ba zaɓe shi ba, shi ba abin da yi a harkar ma na ɗana ɗan ma, shi board member ne. Board member nan kawai yin ta yake don ya ƙara mata daraja da suna, amma ji irin abin da yi, wani abin da ya yi ba su riƙe ko ƙwallo ko ba su ba zai iya wannan abin. Don haka za a mun gode ma ƙwarai da gaske. Wani abin da kai mun gode. Bahaushe kuma yana cewa ba a hana mawada rago, kuma an ce ko baka iya kyauta ba, ko yan taro na ce ko baka iya kyauta ba, eh. To ga wani mun gode ƙwarai da gaske. Kuma kwanan nan zan iya tunawa a nan wajen ne ko a wani waje irin wannan, mun je ka raba wa matasa da 'yan jam'iyya kuɗaɗe da abubuwan arziki. Yau kuma gashi kana yi wa jam'iyya. Me muke nema mu shugabannin jam'iyya? Abin da muke so shine ka taimaki 'yan jam'iyya, ka taimaki jam'iyya. Taimakon 'yan jam'iyya shine irin wannan: a ba su aiki, a ba su abinci, a taimake su da za su riƙe kansu.
Jam'iyya kuma a taimaka mata irin wannan abun hawa da abin da za a yi tallan jam'iyya. Ja'oji, mun gode ƙwarai da gaske, kuma Allah kada Allah ya gajiyar da kai da irin wannan abu. Kuma na ji daɗi ka ce ba maganar Tarauni kawai ake ba, za ka je har Garko su ma ka taimaka musu, za ka je na kuma ƙananan hukumomi ka taimaka musu. Amma muna kira ga 'yan jam'iyya, musamman zaɓaɓɓun jam'iyyarmu, ya kamata su gane abin da Ja'oji ya yi shine APC, abin da Ja'oji ya yi shine Gandujiya, abin da Ja'oji ya yi shine ɗan sarki. Saboda haka 'yan jam'iyya, lallai lallai zaɓaɓɓun mu, lallai su rinka kiran mu suna taimakawa 'yan jam'iyya. Wannan ya zama wajibi, musamman za mu shiga azumin, lokacin azumi ya zo, muna so a zo a taimaka wa mutane da abinci irin yadda muka yi a baya, aka zuba abinci. Mu da ba mu da gwamnati muka zo muka taimaka mutane, aka kawo abinci jihar Kano aka raba mutane. Wa'annan kuma har mai da waken kosai sata suka rufe wa, muna ganin da ake nuna shi kansa cewa yayi da babba da ƙaramin da kowa ka baiwa amana sai ya ci amana. Shi ma ɗan dama to za ka dama garin banza, shi ma ɗan cin amana ne dama, ƙarya yake ba dole su amana ba. Abincin an ba su aiwa mutane abinci, suna gani da azumi sacewa suke yi. To amma muna kira ga mutanenmu da azumin nan a fito da abinci a taimaka mutane, a yi sadaka. Jagoji, bayan wannan ka fito da abinci a bayar a Tarauni, a fito da abinci a bayar a jihar Kano. Wannan shi ne jam'iyyar APC. So muna gode ma ƙwarai da gaske, muna fata kwanan da za mu fi ganin irin wannan abu, irin abin da Ja'oji ya yi. Haka kuma ba sai mu zaɓaɓɓe ba, ba ma sai mai neman wani abu ba, ka taimaka wa mutane, ka yi alheri, in kai za ka tsince shi a gaba. So muna kira da Allah a daure a taimaka mutane. 'Yan jam'iyya suna cikin wani hali, 'yan jam'iyya suna buƙatar taimako, a taimaka wa 'yan jam'iyya. Kamar yadda na faɗa a taro, ba za ka je ka riƙe kuɗinka da kwanciyarka a Abuja, sai an taho zaɓe, sai da ka ɗauki 'yan APC wata ka zo ka raba mana kuɗi ka ce a zaɓe ka. Ayya, an wuce ka yi asara. Za su cinye kayan da mu cinye su, kuma ba ma kunya ka kuma ka kalli idan ka ce an kiɗin an kiɗin ba za ka yi. Amma duk wanda ya taimaki jam'iyya, ya taimaki 'yan jam'iyya lokacin da muke neman taimako, to ba ma kunya kuwa mu ce mu ma mun zo za mu taimake shi domin ya taimake mu lokacin da neman taimako. Ba ma kunyan kuwa. Amma ba za ka laɓe ba kawai sai buƙatar ka ta zo sannan ka ɗauko mana jakar kuɗi. A an wuce wannan abu. Ko ka tafi wajen gidan ɗan sarki, an wuce wannan. Ko ka tafi wajen Ganduje, an wuce wannan. Ko ka tafi wajen Gwaggo, an wuce wannan. Magana ake ka taimaki 'yan jam'iyya sannan mu taimake ka. Don haka mun gode ƙwarai da gaske da gode. Kuma kamar da faɗa tare da ina so ga abin da na gani, musamman tallar ba lallai a ci gaba da mitin da ake yi, lallai a shigo da mutane, lallai a taimakawa mutane. Kuma na so a wajen jawabin nan ma in ji an bai wasu sun yi magana. To amma dai ba komai, za mu haɗa a gaba in an zo taro nan gaba. Ina so ga an shigo da mutane da yawa, an ba su dama a taron sun yi magana. Ko wanda nake so, na so a ce sun tashi sun yi jawabi a nan da zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Amma next time, chairman, an gama wannan abubuwan, an gama murje abubuwan nan, to a zo kowa a bashi dama ya magana don 'yan taron su gane cewa uwanmu ɗaya, uwanmu ɗaya. Mun gode ƙwarai da gaske. Haka kuma su wanda aka baiwa wannan mota, kamar yadda a Ja'oji ya faɗa, wannan mota don ku yi aikin jam'iyya aka bayar, ba don ka ajiye za a yi biki ko na abokinka ko na gidanku ko wani abu a ɗauki mota kawai amfani. A taimaka wa 'yan jam'iyya. Babu laifin ana bikin ɗan jam'iyya ku taimaka masa, amma kada mu ga wani ya je ya ɗauki ɗan iska ɗan Kwankwasi a cikin motar nan. Ko uwarsa za ta mutu kada ɗauki ɗan iska don ba shi da amfani, ɗan iska ne. Amma ɗan jam'iyya in ya zo yana neman taimako, A taimaka masa da motar nan. Kuma duk sanda aka zo taro, kamar yadda ya faɗa, ko na shugaban jam'iyya na ƙasa, ko na jiha, ko na ƙaramar hukuma, ko na maza ba, a rinka amfani da wa'annan motocin. Wannan motocin talla ne, su ringa girmawa ma a unguwa ana ganin su, ya nuna cewa jam'iyyar mu tana nan kuma sunanta ba za su iya ba. Su ba za su iya ba. Suna a Tarauni, akwai ina ta suna da ciyaman a Tarauni ko suna ɗan majalisar jiha a Tarauni, suna da ɗan majalisar tarayya a Tarauni, amma dukkan su ba mai iya sayan wannan motar ya bayar. Kuma na ƙalubalancin su daga nan zuwa zaɓe, in wani ya isa a cikin su ya yi irin wannan abin da Ja'oji in ya yi wannan, mu kuma za mu zo, duk maza ma za mu kai musu babura, duk shugabanni za mu ba su, in dai ɗan taro na irin wannan. Ba za su iya ba, maƙareta ne. Abin da suka iya kenan damfara, a coge, a je a samu kuɗi, a tafi Abuja, a je a ji daɗi. Shi kenan abin da suka iya. Dama shi ya auren mata yar, a zo a saci kuɗin taro na ci da yarsa ko. To shi kenan, kowa ya ci kayan, wallahi sai ya biya, wallahi tallahi sai ya biya. Ba sauran shekara 2 ba, za ku ga yadda za mu kare da su. Su ba su iya ma zuwa kotu ba, su iya sa a kama a ce za su ga yadda ake kame su. Abba zai gani ko goro ba zai mishi daurin da ya sauka a wajen, ko goro ba zai kawo masa. Duk abin da ya ci a jihar Kano sai ya fito da shi wallahi. Tunda dai abin ba mutunci, ba sanin ya kamata, to mu ma za mu sa hoda ba mutunci. Amma kullum a ce ana kotu, an kai waye kotu, an kama waye, an kama waye, to bari ya sauka ya ga yadda za mu yi da shi. Wallahi hakkin sai mun kai shi da shi da mai gidansa, sai ya ga yadda za mu kare shi. Tunda dai rauni ne ko, to ba fitar iya kwanciya ba, sai dai a fi shi abin da ba za su gani. Wani muka mulki mutum ya ga yadda za mu rinka wasan kura da shi a ƙasar wallahi. Don haka mun gode ƙwarai da gaske, kuma da sunan Allah nake ƙaddamar da ba da motocin nan.
Na waɗannan ku zo.
Cikin gari wanda muka goma na Kwankwasiya, ba abin da suka amfana mana sai ya da ci suka haƙici mutanen taron gama, kamar abin da ɗan sarki ya faɗa, babanmu, kakanmu, alfaharinmu, mutanen Tarauni suna kuka da su, ko ba gaskiya ba? Kawai da na ne maciya amana ya tura shi domin ya dan furo kuɗin Tarauni da ci da ƴarsa. Wannan abu mu abin da sa muka zo wannan jami'a ta APC, muna ganin abin da jagoranci yake amfani wa mutanen da ƙasa, mutanen jihar Kano gaba ɗaya, mutanen al'umma. Ya yi abin da sa muka hoɓɓasa, muka tsayin da ƙasar mu cikin wannan tafiya ta tafiyar jagoranci cikin jam'iyyar APC. Kuma Allah ya ba mu iko haɓasa jagoranci da taimakawa cikin wannan tafiya. Ina godiya.
Wala Abdullahi, mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna taya ka murna da Allah ya sa ka gane kuma ka shigo jam'iyya daidai lokacin da ya kamata ka shigo, lokacin da ba mai maka gori, ba mai cewa sai da aka kafa wani abu sannan ka shigo. Za mu zo a yaƙin nan tare da kai, mu kori yawon bakar gida da insha Allah. So na gode ma ƙwarai da gaske, kuma ina tabbatar maka jam'iyyar mu da wanda yake ciki tun da da wanda yake yanzu, ka shigo kai aiki kai ƙoƙari, ba za ka bambanci ba, ba mai muka nuna maka bambanci. Yadda jagorancin nan yake yi, ba kai ba ma za ka kawo mutane a yi su, in dai an ga ƙoƙarin ka a jam'iyya. Haka zan cire maka wannan hula. Haka da ganin alama da kyakkyawan yaro ne kai, da ka yi kiba, ka yi arziki, amma wannan hular ta tsotse ta tsotse. Za ka ce musu zai su riƙa ɗaukan ɗan Kwankwasiya a motarsu. In kana ɗaukan sa kullum sai ka yi fanco, kullum sai ka yi fanco a motar, domin mutanen wofi ne, azzalumai ne. Sai da haka da sunan Allah nake shigo da kai wannan jam'iyya. Muna fata za ka tsaya ka yi aiki fiye da yadda ka yi aiki.
Kunna mata wuta. Kunna mata wuta.
Ya bai magana ba.
Za ka faɗi sunanka, daga wace mazaɓa kake, me yasa kuma kake so ka shigo APC?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ismail Sheikh Badamasi.
A nan zai kalla.
Tsohon shugaban 'yan yangon wancan ƙungiya. Domin wancan ƙungiyar da muka yi bata amfana mana komai ba. Mun yi da na sanin zaɓar su.
Mun yi da na sani, don ni a tunanina ma Ja'oji shi ne ɗan majalisar, ashe wai bai ci ba, bai taɓa mukami ba. Gaskiya na yi da na sani sosai, kuma insha Allah da yau mu mun bar wannan ƙungiya, mun bar wannan ƙungiya. Ido da ya buɗe, kowa ya gani, ido da ya buɗe insha Allah.
Ya wanke ka.
Ya sunan ka kace? Ismaila. Ismail, mu ne maka mana wani shigowa wannan jam'iyya, kuma dama irin ku matasa ku ake so ku rinka shigowa cikin wannan jam'iyya, kuma a kowa ƙasa 'yan uwanka da abokanka a ja hankalin su, su ma a gaya musu ga halin da jam'iyyar can take ciki, ga kuma yadda ya kamata a ce su yi. Sun gode ƙwarai.
To a yanzu mai girma shugaban jam'iyya, za mu je gindin motocin, za a yanke ɗan kyalle a yi kuma da Allah kowa ya koma ya zauna. Kowa sai ya zauna ba shugaban jam'iyya zai je gun motoci. Da Allah kowa ya.